Sai na ce to akwai manyan malamai guda uku, biyu sun mutu, ɗaya na da rai. Na ce to muna da Sheikh Nasiru Kabara, malami ne na duk duniya ba Najeriya ba, ko hasidin iza hasada ya zo gaban Nasiru Kabara ya sai ya zo wajen teku. Na ce kuma muna da Malam Abubakar Gumi, muna da Sheikh Dahiru Bauchi, wa zai zo ya gwada mana kashin shi yana kashi mu riƙa leƙawa? Saboda sun fi mu ilimi, su buɗe su yi kashi mu ga yadda suke tutu, ko da idan muka ga yadda suke tutu a sai mu koya. Kaga ƙarya ce. Sai aka ce shi wannan Anas shi ya haifi Maliku. To ana ga ta malam, kafin Anas da ya haifi Maliku ya zo, ya samu fa annabi na sallah, ya samu Muhammad Rasulullahi na sallah. Shi kuwa Anas ɗin nan shi ya haifi Maliku, shi ya zama ake ce Malik bin Anas. Shi kuma Malikin nan shi ne ya hadisi 100,000, 100,000. Ka karanta sharhin Muwatta Malik, introduction na Muwatta Malik, farkon ka yi kallo muqaddaman nashi. 100,000 nan da yayi yana shara, yana shara, yana shara, yana shara, sai da ya mai da su 500. 500 nan da suka rage a Muwatta Maliki shine kake jira ce qala malikun, Allah ya ce. Kaji ba? To wanda ya watsar nan shine mai Buhari ya ɗauka, shine mai Muslim ya ɗauka, shine mai Turmuzi ya ɗauka. Shi yasa ake ce akwai hadisi da'ifi, akwai hadisi mu'an'an, akwai hadisi shazi, akwai hadisi menene a mawqufun, akwai hadisi sahihi, akwai gairu sahihi, akwai hasanun, akwai hasanun li gairihi, akwai hadisi aikin kenan da hadisi mursal. To shine da suka zo da bara suka ce ai Qur'ani mujmilan ne, akwai mufassalan, akwai inda Allah ya faɗi komai tangaran, akwai inda Allah ya faɗe shi a dunkule. In an ce kamar dunkule, ce kamar waqimu salata wa zakata, ina inda Allah ya ce ayi raka'a huɗu, ina inda Allah ya ce ayi azhar huɗu, ayi la'asar huɗu, ayi magariba uku, ayi isha'i huɗu, ayi asubahi huɗu, ina ne aka ce ayi haka? Ai Allah bai faɗa ba, sai da Allah ya gajiya ya zaɓi su mai Buhari da Muslim da Turmuzi su suka rawaito, saboda gajiyawan Allah. Karka manta fa, ba Buhari da Muslim da Qawaida da Ahadari da Ishmawi aka kawo Alqur'ani ba. Muhammad da aka saukar da Alqur'ani kansa ba shi ne zai yi fassarar ba, ba Jibrilin zai ma fassarar ba, a'a, mai kayan shi zai gwada masa fassarar. Yace la tuharrik
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Yace kada ka motsa halshenka. Idan Jibril ya sauka gare ka Muhammadu, kada ka motsa halshenka, kai shiru ka saurari kira'an Jibril.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Ƙara kirjinka mu sauraro ma shi da kira'an, kai naka sauraro ne Muhammadu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Allah ya ce mu za mu maka bayani, kai da Jibril kai kira ka san da dare maka ka koma. Allah ne in an ce wa aqimu salata, Allah zai gaya ma annabi bima araka Allah, Allah zai gwada maka yadda abin take. To kai ka ce kuma wa'annan su ne suka fito da shi, to in muka tambaye ka su kuma a ina suka samu, ina zaka ce mana? Yake bai da kunya sai ce Qur'ani. In an ce to su wa'annan ina suka samu, sai ce Alqur'ani ne. To in Qur'ani ne, me yasa kake inkarin Qur'anin? Me yasa kake inkarin Qur'anin? Har ka nuna ma sai da aka je sama aka je aka karbo. Saboda haka duk wani bayanin duniya wadda aka yi in dai ba Qur'ani ba ne, to wannan bayani ƙarya ce, kafirci ne. Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Ka ji abin da Allah ya ce, inna ja'alnahu, mun sanya wannan littafi qur'anan abin karantawa, arabiyyan da larabci, la'allakum taqiluna, ko za ku fahimta. Wa innahu, shi qur'ani ko ba gaba, fi ummul kitabi ladaina la'aliyul hakim, daga gare mu yake qur'ani, daga Allah yake. Naka littafin ko ba daga Allah ba? Qur'ani daga Allah, naka littafin daga wasu. Domin sun rawaito a cikin Bulugul Marami, ka saurare ni da kyau, sun rawaito a cikin Buhari, sun rawaito a cikin Muslim, sun rawaito a cikin Turmuzi, sun rawaito a cikin Jami'u Sagir. Suka ce idan mutum ko malami ko waye in ya kwanta har Allah ya tashe shi gari ya waye lafiya.
To ya fece hancin shi so uku, domin shaidan na kwana a hancin shi ne. A wai da Allah akwai ko babu ne? To kai da shaidan ke kwana a hancin ka, kai zaka zo ka shirya mana addini? A da Allah, in dai babu alaka ta malam ka tsallako. Kai shaidan kace yana kwana a hancinka, domin muna da falaki da nasi, muna da rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni. To shi kai tunda dai baka tare da shi, kai shaidan kwana yake hancinka, da safe sai ka fece so uku. To kai ne zaka zo ka wallafa mana addini? Kai zaka zo ka shirya mana addini? Saboda haka al'umma, abin da ake cewa addini, abin da Allah ya ce a yi, abin da duk Allah bai ce a yi shi ba bai zama addini. Annabi Muhammadu, su malaman da kansu sallallahu alaihi wasallam sun ce bai isa ya kawo ko mustahabi ba, bai isa ya zo da mustahabi ba. To kai ina ka samu kalmar Ahlus sunna? Ina ka samu na wahabiyanci? Ina ka samu na mu'tazilanci? Ina ka samu kalmar Ahlus sunna? Ina ka samu na wane ne, Tijjaniya ko Kadiriya ko Malikawa ko Shafi'awa da sauransu? Wa'annan kalmomi kai ka tsago ka taho da shi. Sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Babu wata hujja da zaka ce gashi. In ko da akwai to bismillah. Inda akwai an ware waɗanda za su dubi yanzu a ce sallan kaza yadda za ka yi, in ka je kaza ga yadda za ka yi, to babu mai tsara ma hukunci na Allah sai shi Allah, domin shi yake da wuta, shi yake da aljanna. Kai baka da wuta, matsiyaci kake, baka da aljanna, baka da komai. Ka tsare mutane bayin sa gabarin addini. Ka shirya littattafai daban-daban daban. Dubi kamar Baitul Ma'mur, aka ce wanda ya karanta ta so 40 yana daidai da wanda ya je Makka. اللهم ارزقني كما رزقت آدم عليه السلام، اللهم ارزقني كما رزقت إدريس عليه السلام، اللهم ارزقني كما رزقت إبراهيم. Anan zaka mutu a matsiyacin ka, ƙarya kake, Allah ba zai baka annabci ba. Ai in ka karanta wannan kamar ka je haji. In zaka yi shirin zuwa haji, ka nemi kuɗi kawai, Allah ya ka tafi, kuma ka tafi da aqidan Qur'ani. Kar ka je ɗakin Kaaba ko ka ga Makka ga Qur'ani a ciki a masallaci. Ba a shiga da wani littafi ɗakin Kaaba. Duk masallacin da ke ƙasar Makka ba a shiga da Qur'ani da tafsirin Qur'ani, ba a shiga da kowane littafi sai dai Qur'ani zalla. Sai dai akwai muguwa, sai ga mutum ya shafa lalle a gemunsa, ya samu ɗan kwali ya rufe kansa, yana baku hadisi. Kaga ba a shigo da hadisi a rubuce ba, amma an shigo da ita da ka. Idan ka ji ana yi ce, ah, Allah ya ganar da ni. Kaga ƙofar tafi da daura aka zo ana cewa Qur'ani, ka dubi dai katon balarabe nan, ka san ba zai ma annabi ƙarya ba. Ah, ai shine ma fa kuma ma annabi ƙarya, shine ma Allah ya ce al-a'rabu.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Ya yi malai, ka ji sunan su ma ka ce al-a'rabu ashaddu kufran, sun fi kowa tsananin kafirci wani fakan da munafinci. Kuma kul ya ayyuhal kafiruna daura ta sauka? Idza ja'aka al-munafiquna, ba kan daura ta sauka ba, Madina ta sauka. Saboda haka duk komin farin fatan mutum, ko ya tara ciyawa a fuskan shi kato, ba aya ya baka ba, to ƙarya yake maka, ƙarya yake maka. Duk shekarunsa ƙarya yake maka. Kamar su malam Nalado, kamar su malam Tanko, kamar su malam Isa, a nan garin aka yi su, duk sun mutu, suna da wannan littafi. To ina ruwan mu? To ina ruwan mu? Me ya shafe mu da su? Mu muna maganar namu karnin noman da muke kai. Kai ga Muhammadu Rasulullahi tare da kai, ka ce Annabi Isa zai dawo, in ya dawo za a yi kuɗi. In Isa ya sauko bayan Muhammadu Rasulullahi, Allah ya gaya maka ma kana Muhammadu aba
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Allah ya ce daga kan Muhammadu, da Allah ka ji karatun nan. Ma kana Muhammadu aba ahadin, ba mahaifin wani ɗaya daga cikin ku ba, min rijalikum kenan, walakin rasulullahi, dan sako ne daga Allah, wa khataman nabiyina. Da kan annabi Muhammadu ba a samun annabi tsoho ko sabo. Duk wanda ya ce shi annabi ne bayan annabi Muhammadu kafiri ne. Duk wanda ya ce ina samun wahayi bayan annabi Muhammadu kafiri ne. Duk wanda ya ce akwai wani littafi bayan Qur'ani kafiri ne. Sai sallan Juma'a ina nan fani.
Hukuma ce ta ce in zo in yi bayanin Qur'ani. Dama yaya? Algata malam, dama yaya? Duk juma'a, duk sati muna yi, balle an ce mu zo mu yi. In ka gaji ka tafi abinka kawai. Ya ce sai sallan juma'a. Aka ce sallan juma'a sharaɗinsa shi liman za a masa wata ɗan hudubarsa da ɗan sandansa da ɗan alkyabbansa, bai da ko akuya, yana da sanda. Sannan shi liman, ka duba cikin Muwaɗɗa ɗan Maliku, babban ƙur'aninku, aka ce wanda ya fara zuwa da farko yana da ladan raƙumi, wanda ya zo na biyu yana da ta raƙuma, wanda ya zo na uku yana da nasa bijimi kenan, wanda ya zo na huɗu yana da ta matasa, ko ba haka ba? Wanda ya zo kuma na biyar yana da na rago, har aka komo tunkiya, har aka komo Ahlus sunna bunsuru Ustaz. Sannan aka zo da na akuya, sai na kuma zakara, sai wanda zai zo a kaza, sai wanda zai zo kwai. To shi liman fa sai an gama wannan harka kaka sannan zai iso. Shi sai an gama arziki kakaf sai kaga liman ya iso. Kaji, ka duba cikin Muwaɗɗa Maliki, yadda dai ka tona ma Jawahirul Ma'ani asiri. To Allah ya ce Qur'ani yanzu da Jawahirul Ma'ani da Buhari da Muslim da Turmuzi da Abu Dauda da Shamsul Ma'arif al-Kubra da Shamsiyya da Muniyatul Muridi da Yaqutatul Farida da Qawaidi da Ahlari da Yaqulu ya al-Qurtubi ad-Dari al-Murtaji Masubatul Ghafari Sunan ilahi amda wal maqala wa min arjal wal maqala. Allah ce duk wa'annan, Allah ce ba addini ba ne, addini shine Qur'ani. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata. Kaji ba, waɗanda suke karanta littafin Allah, ba waɗannan littattafan ba. To sallar juma'an nan lokacin ne liman zai zo, Maliki ya ce sharaɗinsa mutum 12. Abu Hanifa ya ce takwas. Ahmad bin Hanbal ya ce shida ma ya isa. Shafi ya ce a tara, tara, tara. Kaji masu yankewa, kaji manyan alloli, kaji fa. Aka ce to mutum ɗaya bai sallar juma'a, mata ba sa yi, bawa baya yi, wanda ya ci bashi na ya san za mu haɗu a sahu, ya ci bashi na, ka ba barin ka zan yi balaji, magana sallah daban, magana kuɗi na daban. Aka ce to tunda ya ci bashi kare je juma'a. Ka ji fa, matafi kamar da muka taso yanzu daga Kaduna zuwa nan, juma'a ta faɗi a kanmu. Ka ji tsarin anna. Mutum ɗaya baya juma'a. Ta Allah gafarta malam, a littafin ka kuma ya sunan littafin da Allah gafarta malam? Ba ka san sunan ta ba, Jami'u Sagiri ba. Malam Yusuf, ya sunan littafin? Banda a'a, banda Jami'u Sagiri akwai wata nan nan yar karama. O, Jami'u Sagiri ne ko? Yawwa, aka ce shi kuma a ciki mutum ɗaya na sallar juma'a. Fikin suna ya ce mutum biyu, wani ya ce mutum uku. Wato muna gaya maka a littafin ka kenan. To mu kuma bari ka ji yanda Qur'anin mu ya gaya mana game da sallar juma'a. Yace ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce idan ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya kuma su imani, idza nudiya lis salati, in an kiraye ku zuwa wurin sallan nan, nawa ne rana? Yace na ranar juma'a. Ya ayyuhal ladzina amanu, kaji fa, masu imani da mazanku da matanku da bayinku da yaranku da sarakunanku da masu kuɗinku da marasa shi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah, ku tafi can ku je ku ambaci Allah, wa zarul bai'a, ku bar harkan kasuwanci, ko ba haka ba? Yace wa zarul bai'a, ku bar duk abin da za ku yi, ku tafi can ku kama yin aiki. Yace zalikum khairu lakum in kuntum ta'lamuna, wannan shi yafi muku amma in kun san haka din. Kaji ya ayyuhal ladzina amanu, to kai in kaga baka juma kaga ka fita cikin amanu, ka zama kafaru. Ai in ba huɗu ba ba ta yiwuwa. Kawo ayar huɗu ba wannan dai ana lallaba da ana yi kafin a za cire shi. Sallah Sallah ba tahiya a ciki, sallah ba karatun wani a ciki, sai ka maganan Allah daga Fatiha sai surorin Qur'ani. Da kaji an shiga wannan munafikin abin ka kauce. Da an yi sallan asuba ka ji ayi shiru, kauce. Wala talbisul haqqa bil batil, wala talbisul haqqa bil batil. Abin da ke cikin sallah daga tasbihi sai kabbara sai karatun Qur'ani, abin da ke ciki kenan. Saboda haka Allah ya ce gaba mai
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ya ce idan an idar da sallah kuma shine sai ya ce fa iza qudiyatis salatu, idan an gama sallan nan, fantashiru fil ardi, kowa ya tafi kan kasa kuma, wabtagu min fadlillahi, kowa je nemi falalan Allah. Amma in an je can ma wazkurullaha kasiran, a riƙa tuna Allah, kar a ci riba, kar a bar masallacin juma'a kuma a koma banna, a je a ci gaba da ambaton Allah, wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna, ko za ku samu babban rabo. To sai me ya ce gaba?
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Sai Allah ya ce to wa iza ra'aw tijaratan, idan kun ga yin kasuwancin aw lahawan, ko ku je ku shiga da ƙwallon ku da tsiyar ku da wasan ku, shi yafi muku. Shine wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan in faddu ilaiha, ku je ku yi ta yi. Kaji karatun da ya zo sai ya ce wa tarakuka, a barka annabi. Annabi guda nawa? Wa tarakuka, a barka kai kadai, ka'iman ka tsaya ka mana sallah. Wa tarakuka, a barka kai annabi, ka'iman ka tsaya kai kadai ka mana sallah. To mu ko da wa'ancan takardun ba su zo ba, mu muna da abin yin addini, mu muna da abin da za mu yi addini da shi. Ka ji mace musulma in dai ba Makka ta je ta ka tare ran juma'a ba, har ta zo duniya ta koma ba ta sallan juma'a. Sai dai ta riƙa tambayar ɗanta, an sauko? Sai ka ce wanda suka je suka hau ɓaure. An sauko? Ce eh an sauko. Kin ga babanki a kofan gida? Eh. To ɗiban mun ruwan ya laula. Lokacin wajen 3:30. Shi la'asar ya danno. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma azhar za ta yi. Ranar juma'a dai kai azhar. To in Allah ya tambaye ka kana yin azhar, Allah ya karɓi ranka ya ce to wa ya saka wannan aikin? Wa ya saka? Illa kawai ka ce Allah ne dai na ga malaman ana yi. Ga abin da Allah ya ce ka yi. Har ma akan ce ma wasu ya faɗi. Ka kada aikin Allah. Allah ya ce ga abin da za a yi, ka ce kai ka kada shi, kai waye? Me matsayinka? Don haka musulmai, ko a gona kake ko kuna tafiya a moto, kaga mutane lokacin sallah yayi, buga taimaman ka kai sallan ka, bakin ka kanin kafarka, in ji mata. Kawai kai tafiyar ka, ka bautata ma Allah akan lokaci, ka kuma yi sallan bisa kan lokaci. Kada ka yarda ka bar lokaci ya wuce ka ba kai sallah ba. Ko ranar juma'a ka ce a'a ai mu ba za mu yi ba, ai malaman mu an nuna mana Ishmawi sai an hada mutum 12, sai an yarda da suwa ne. Wannan fa labari ne kake faɗa mana. Abinda Allah ya ce ka yi kenan, ya halitto ka domin shi. Kuma duk wanda ya zo duniya bai iya karatun Qur'ani ba, bai san fasarar Qur'ani ba, bai yi aiki da Alqur'ani ba, in ka leƙa a wuta za ka gan shi suna hira da Fir'auna suna konewa. Konewa suke ciki da shi da Fir'auna. Duk wanda ba da Alqur'ani ya addini ba, abin da Qur'ani ya ce wala talbisul
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Kaji fa Allah ya ce ya za a yi haka ne? Kar ku shuɗanya gaskiya da ƙarerai. A sa Qur'ani a tsakiya, a sa sharhi, a ce qala Majahidu, qala Zajjaju, qala Ibnu Dinarin, qala Ibnu Duniya. Allah ya ce kar ku riƙa min wannan aiki. Wala talbisul haqa, kar ku shuɗanya fa gaskiya bil batilin da ƙarerai. Idan kuka yi haka fa muka sadu abin ba zai muku kyau ba. Domin Allah ya ce tilka ayatul lahi nataluha alayka bil
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah ya ce wayancan su ne ayoyinmu, muna karanta ta akan ka ya Rasulullahi da gaskiya. Fa bi ayyi hadisin, to da wani magana ne ba'dallahi, bayan na Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, yu'minuna, za su yi imani. Bayan Allah yayi magana kuma, to waye kuma zai zo ya sake yin magana?
Yace ma wailul likulli affakin asim.
ويل لكل أفاك أثيم.
Yace bari ya tabbata ga dukkan mai kirkire mai yawan laifi, wanda zai kago ƙarya ya jefa ma Allah, ya jefa ma annabi. Yasma'u.
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Yana jin maganar Allah, ihu ma yake yi, ihu yake, ana maganar Allah yana ihu, ana karanta dokokin Allah shi ma ana karantawa bisa kanshi, sannan ya tabbata yana mai girman kai, tankar ma bai taba jin alqur'ani ba. Ana karanta alqur'ani, ai su mai tatsine ne, ai ka san su gardawa ba su yarda da annabi Muhammadu ba. Mai qawaidi annabi Muhammadu ne? Mai ahlari annabi Muhammadu ne? Bulugul marami annabi Muhammadu ne? Mai Buhari annabi Muhammadu ne? Wanda ya yi su shi ma annabi ne? Qur'ani kuwa Muhammadu Rasulullah shi ya zo da shi daga wurin Allah. Wanda duk ya riƙe Qur'ani shi ya yarda da annabi Muhammadu, wanda duk ya sake Qur'ani ya riƙe wani, shi asalin kafirci da kafiri. Allah ya ce wa iza alima min ayatina shay'an.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين.
Allah ya ce idan ya san wani abu daga ayoyinmu, to ina kaman su wa aqimu salata, kaman bayanin zakka, akwai aulu, to ba mu ga Allah ya faɗi shi aulun ba alqur'ani. To ai nan zaka zo kai bayani. Allah kuwa ya yi bayanin gado, ya faɗi masu ci, ya raba yadda za a yi, ya ba masu ilimi ganewa, kuma sun ci gaba da yi kafin shi mai wancan tsarin ya zo ya sata ya rubuta a takardar shi. Allah ya ce idan ya fahimci wani abu daga cikin ayoyin suka gano shi, to sai kuma su ɗauki wannan abin da suka riƙan ya zama abin izgili. Allah ya ce ulaika wayancan lahum azabun, suna da azaba muhinin na walakanci. Wanda duk ya bar Qur'ani to yana da azaba na walakanci. Kai kuma da kai da Alqur'ani, kar ka ɗauka kana iya tilasta wani ya gane, ka shiga kogin jahilci. Kar ka ɗauka zaka iya tilasta wani sai ya yarda. Baka isa ba, baka da wannan iko. Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce innaka la tahdi.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Kaji Allah ya gama Muhammad Rasulullahi, ya ce duk kwarauniyan nan fa mun hanyi akwai wanda kake son su gane su kuma yarda. Sai Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, wanda kake son kai annabi ya shiryan ba mu shi muke so ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shirye, Allah shi zai ɗauki shiriya ya cusa cikin zuciyar wanda yake so ya shirya, sannan wannan ya zama shiryayye, yayi aikin shiryayyu. Don haka in yi aikin shiryayyu to innaka la tahdi ila siratal mustaqim, ka zama kai kenan ka kira shi zuwa ga shiriwa, zuwa ga kuma titi mai kyakkiya. Don haka duk wanda ya saki alqur'ani, ka ja ka ja ka ja ya ja ka ja ya ja, to bashi da kayan shi. Yanzu mu nan da muke karatun Qur'ani da aksarin masu sauraron mu, kowa na cikin farin ciki. Wani jin mun zo garin ma kawai ransa ɓace yake, zazzaɓi yake, ransa tashe yake. Zaka je na fara cewa kasan su hukumar nan ba fahimta suke da shi ba. Kar ka manta fa izala ka kwanan nan ka zo Shehu Tijjani ya tsine muku kuka rabu biyu. Kun zage shi da ya kule kawai sai kuka rabu biyu akan moto. Ba abin da raba izala biyu illa san duniya akan moto. An ba su ma iya su moto, su ba ba su ba, shikenan. In ka ce ba haka ba, zo ka gaya mun, izalan Kaduna na ɗariƙa ce ko izalan Jos na ɗariƙa? A akan moto ne kawai, moto guda ɗaya tal, bus. Saboda haka kaga daga nan tukun sunarka kuma da ka kaga ma kanka da kai da Allah. Don haka da Tijjaniyar da Kadiriyar da Shaziliyar da ɗariƙar izalan da wace ƙungiya, duk gabaki ɗaya babu ruwan Allah, babu ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani abin da ya ce kawai, abin da ake kiran ku akai, ya ce wala tamutunna illa
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ya ce kar ku yarda ku mutu sai kuna musulmai. Matan nan ma da ta zo wajen Sulaimanu da ta musulunta, ka ji abin da ta ce ba? Ta ce wa asalamtu lillahi ma Sulaimana, ko wa asalamtu ko ma Sulaimana lillahi rabbil alamin. Qur'ani kenan. Wa asalamtu, ta ce na musulunta, ma Sulaimana, tare da Sulaimanu shi ma duk mun mika wuya zuwa ga Allah, lillahi rabbil alamin. Musulunci, musulunci, musulunci ake kiranka. To me na tawaye, me na daga hankali, me na fushi, me na zarare, na zage zage?
Me na zuwa hukuma a gaya musu ƙarya? Ai ba sa son annabi, ai ka san makiya annabi ne. To Qur'ani wa aka sauka? Ai wanda bai son annabi wanda bai karanta Qur'ani. Kuma duk wani littafi ba alqur'ani ba sunansa ba shari'a ba. Qur'ani ne Allah ya ce haza hudan wallazina kafaru bi ayati rabbihim.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Gaishe ka. Allah ya ce Qur'ani shine shari'a. Qur'ani shine shari'a. Ka zo ka kira wani littafi mana ka ce shine shari'a. Ka kira wani littafi ka ce shine shari'a. Allah ya ce wanda suka kafirce ma ayoyin ubangijinsu suna da azaba na ƙazanta na bala'i mai radadi. To an ce mu akwai tambayoyi da yawa, ni kuma ina son in amsa su duka. Babu ruwana da wani mai kyau da mara kyau, duk wanda kuka iya karantawa ko zagi na aka yi ku karanta min shi. Kuma ina son in karanta su guda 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 guda, a karanta min shi ɗaya bayan ɗaya. Wanda na sani in ce na san shi, eh, wanda ban sani ban ce ban sani ba. Kai kuma da ka sani ka je ka karasa taka. Ina Alhassan ɗan Lamido? Ina za shi? Yana tsaye nan. Ai baka huta ba, mu ba mu huta ba, kai ka huta. Zauna abin a kai ka zauna, ka fi tsufa. Wanda baya gani sai da gilas. Ai da zauna malam. Ta matso kusa. Kana nan malam, ina zaka je? Zauna kusa. Kai ma Malam Usman, to ga aiki a gaban ka, bismillah. Za a karanta kawai. Eh, to bari malamin ne riƙe maka.
Farko ya ce, malam, ka ce sallah ba tahiya, ya za a yi ta?
To ana yin ta tuni yadda annaba suke na Muhammadu Rasulullahi in ya zo zama wurin sai ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Shi kuma Annabi Ibrahim yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'ai. Rabbi ghfir li wa liwalidayya. Ya ishe shi alga.
Sai wata mai takarda kuma ya ce, assalamu alaikum malam, muna neman ƙarin bayani game da zuwan dujal da kuma bayanin mahadi.
To dujal dai su ne mai Buhari da Muslim da Turmuzi da Abu Dauda da Nasa'i da Jamal da Ɗanɗawi. Duk wani littafi da ya zo bayan Ƙur'ani babu mai aiki da shi, babu mai kawo shi sai dujal. Don haka ma a cikin littafin su da suka ga dujal suka yawa suka ce sai ya kharuju akhir zamani dajjaluna kazzabuna kulluhum. To don haka duk wani littafi bayan Qur'ani ma'ana dujal mai batarwa, duk wanda ya raba ka da Alqur'ani dujal ne. Mahadi kuma shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mahadi kuma shine Qur'ani, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqina. Mahadi shine Alqur'ani. Bayan Qur'ani ba a samun wani mahadi, cewa wani mahadi zai zo daga kaza.
Allah shi gafarta malam. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Kaji Qur'ani a cikin suratul Isra'i sura ta 17. Allah ya ce inna hadha alquran, wannan Qur'ani ita ce mahadi, yahdi ita take shirarwa menene ila menene Allah billati duk da ni nan tsaya nan ba shi.
Akramakallahu, menene matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen malam?
Shi irin matsayin da annabi ke wuri na shine abin koyi, annabin Allah, manzon Allah, ba abin bauta ba. Duk wanda ya bautata ma annabi kafiri ne, wanda ya bautata ma mala'ika kafiri ne. Abinda annabi ke matsayin mu shine teacher mai koya mana komai, ya koya ya gama.
Sai tambaya ta biyu, menene matsayin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen malam?
Shine abin bi alqur'ani. Buhari, Muslim, Turmuzi, Abu Dauda, qawaidi kafirci ne. Qur'ani shine abin addini. Sahabban annabi ne ko
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم.
Saboda haka kaji aya shi ya ba mu sunan sa a wannan abin wal muhajirun, waɗanda suka yi kaura da annabi daga Makka zuwa Madina, wal ansar da mutanen Madina suka yi lale da annabi, sahabban annabi ashe ke tambaya. Don haka waɗannan ƴan aljanna ne, ba su yi littafi ba. Lokacin da aka fara littafi a duniya ba su a duniya. Wani mai ƙarya wanda ya fi kowa ya fi gizo ƙeƙasa ƙarya ya ce shekara ta 251.
Ya ce malam, menene matsayin hadisi kuma a wajenka?
Ani na riga na gama, kana da wani karanta min wani kuma.
Ya ce malam, wai a Alƙur'ani shin menene matsayin wanda ya zagi annabi?
Qur'ani babu ma inda ya magana wanda ya zagi annabi, don ba wanda zai zagi annabi sai irinsa, don kafiri dama matsayin shi kenan cikakke ya zagi annabi, musulmi baya ma zagin annabi.
Sai wannan mai takarda shi kuma ya ce malam, menene hukuncin mutumin da ya rabu da matarsa kuma Kuma yana so ya dawo da ita.
Ah, in yana so ya dawo da ita sai je wajen iyayen kuma san inda dare ya kulla musu, inda bai sake ta uku ba. Amma su a hadisi sun ce ai saki uku uku so uku ne shine tara, in ji yan hadisin fiqihu da yan hadisi. Amma mu alqur'ani daga saki uku magana ya kare. Wannan kuma iyayen zai je, saboda haka in sun yarda sa dawo da shi, qur'ani dai na buƙatar ta koma wajen tsohon miji in za a gyara a tsaye da dokokin Allah.
Don Allah malam, ina son a yi min bayani, cikakken bayani akan yadda ake yin istibra'i.
To ni wallahi ban taba karanta ta ba alqur'ani. Ni qur'anin kadai nake bi, ban ganta ba.
To shi ne kace kuma ko ya halatta?
Eh, ni idda na gani a cikin qur'ani shine da sani, domin shi istibra'i shine a ce wata mata ta daɗe tana tsiyarta, sai a ce to kina so ki aure, ki je ki zauna ki yi jini ɗaya. Wannan ba shi alqur'ani.
Yace assalamu alaikum ya muallim, inna nuridu an nas'aluka ala ma ma'ana alquran.
واحد السائل عن القرآن، فالقرآن يفسر نفسه، فإن كلمة القرآن مشتق من قارئ يقرأ، قرأ يقرأ، ومن لم يفهم هذا فهو جاهل كبير.
وما هو الحديث؟
الحديث هو الكلمة مشتق إلى جنبين، كلمة الحديث في القرآن هو القرآن نفسه، وكلمة الحديث في خارج القرآن هو كلمة الكفر الذي أسند إلى النبي قولا وفعلا وتقرارا، لا يعمل به إلا جاهل بالقرآن.
Sai tambaya ta biyu, yace uridu an as'aluka ya ustaz, inni uridu an tufassiru haula'i al-ayat. رقم السؤال الأول: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
إن كنتم تحبون الله، من أصبح في قلبه أنه يحب الله فيطيع الرسول صلى الله عليه وسلم بما جاء به محمد من عند الله، ومن لم يطع الرسول وحده فقد كفر. وبذلك قال: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، بمعنى اتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم ولا تتبعوا مالكا ولا شافعا ولا حنبل ولا أحمد بن حنبل ولا شافعي ولا أوزاعي ولا تجاني، هؤلاء الدجالون من بعد النبي صلى الله عليه وسلم.
السؤال الثاني: لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فسر تفسر.
وهذا تفسير قد فسرته بلغة أهل الدوراء، لغة هوسة، ولكن القرآن يفسر بعضه بعضا، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إن هو إلا وحي يوحى هو الذي فسر وما ينطق عن الهوى، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم لا ينطق بين أصحابه إلا بمجيء جبريل من عند الله لا من عند نفسه كما زعمت.
السؤال الثالث: من يطع الرسول فقد أطاع الله.
ماذا قلت؟ كرر.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
وهذا كلامنا، كتابنا القرآن، ليس قواعد ولا رسالة ولا الأخضرية ولا رسالة القيرواني ولا بلوغ ولا بخاري ولا مسلم. ومن يطع الله فقد أطاع الله. لو جئنا بآية يقول من يطع مالكا فقد أطاع الله، من يطع بخاري فقد أطاع الله. هذا هو الكلام يا غبي.
Sai wani mai takarda kuma ya ce muna so malam ya mana cikakken bayani game da makarantar matan aure.
Ai wannan shi ya sani kuma ba nawa bane. Kar ka karantar da kar ta yi karatu, kun je can kawai gane kuran ku da kai da ita.
Sai wani mai takarda kuma ya ce malam, a cikin wa'azinka da kai a cikin kaset, na saurari wani yana cewa ka ce duk wanda ya saci kuɗin gwamnati halal ne.
Ni da na san ma yadda take, alhaji, ba ɗibo ta zan yi duk abin da za a yi ba. In zo in gina masallatai, in gina makarantu, a yi ta istighfari, in zo in muku aiki, in gine gine. Kai da ka san yadda ake sata kuɗin gwamnati da baka riga ni ba. Barawo kawai.
Malam, na ji ka ce mutum zai iya auren mata sama da 16, gashi kuma annabi mata tara aka ce yi.
To ai dai na ce 16 annabi ya tara, har ya kusa mai daidaita. Ana gafata bala. To ba ni na faɗa ba. In fara gaya maka wanda suka faɗa, kai karatun ka kaɗan ne. Ni na san baka je ko ina ba. Surutu kake ji a kasuwa kana sai da barkono. To kai hatara da Allah. Malaman duniya kakaf barin maka ta babban mai hankali, kai ko kana ce babban mahaukaci, domin mu muna da littafin wanda ya duniya da mutanen ciki. Har yau sun kasa tsayawa nawa musulmi zai aura har gobe da safe, domin sun ce musulmi bai wuce mata huɗu. Suka ce wanda ya wuce mata huɗu ya zan kafiri, zai tashi ran tashin kiyama gefen sa rube. Sai aka ce annabi ya auri mata tara ko 11. Sai aka ce ai wannan annabi ya keɓanta da shi ne kaɗai. Sai muka ce muna neman aya, domin muna da maman yuɗi rasula faqad ada Allah.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai aka je can wani sura, sai aka ce a'a, wannan ai an ce khalisatun laka. Aka ce ai annabi ne kadai ke banta, to yayi me? Ya auri mata tara ayar ta ce, ko ya auri mata huɗu, ko ya auri mata 11? Ka san ayan ba ita take magana ba. Aya abin da take cewa ya
يا أيها النبي إنا أهللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات أمك وبنات أماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Allah sai ya ce na farko annabi kafin ka yi aure mun halatta dole sai ka ba da sadaki, ko kun ce ba sadaki. Mun halatta maka kuma ƴaƴan faffanninka mata annabi ka aura, da kuma ƴaƴan kawanninka mata mun halatta ka aura. Mun kuma halatta maka mace mumina ba a danginka ba, wamra'atan muminatan, mace ce ba a danginka ba ta zo annabi ta ce tana son ka. In arada nabiyu, amma sharadi in kai annabi kana son ta, ko ba haka ba? Allah ya ce in arada nabi, in annabi ta ce tana son annabi, annabi ya ce baya so, abu ya rikice. In ta ce tana son ka, to ayyastankiha, annabi kai ka aure ta. Idan annabi ya aure ta ya ce yana so, to khalisatan laka, ta ke banta gare ka, domin matan annabi me Allah ya ce?
النبي أولى بالمؤمنين وأزواجه أمهاتهم.
Sai Allah ya ce matan annabi duk wanda annabi ya aura ta zama uwayen mu na duniya gabaki ɗaya. Shine khalisatan laka, shugaban jahilai. Idan annabi ya ce ya aure ta yana son ta, khalisatan laka min dunil mu'minina. Dalili wa ummahatuhum wa wani ne wa azwajuhu, matan annabi to ummahatun uwayen mu'mini ne gabaki ɗaya. Kaga kuwa ba mai auren mahaifiyarsa sai su bunsuru. Saboda haka ka gane wannan har yau duniya tangal tangal take yi. Don haka kuma cewa ni na faɗa, a'a, ni ban yi tafsiri ba. Ka je Raddul Azhani ko ka je fassarar Abubakar Gumi na Hausa ko fassarar kowane mai littafi na Hausa, ka buɗe tafsirin Gumi na Hausa, ka buɗe na ko na Larabci, zaka ji ya ce masana masana bibbiyu bibbiyu huɗu, wasu lasa sulasa uku shida, kaga 10 ya cika, wa ruba'a ruba'a huɗu huɗu 18. To ni da ban tafsiri ba, matan ba su kai huɗu ba, ka daura abin bala'i ni na faɗa abin da ka ne kawai. Me kake?
Malam ya ce kada a sa harami a aikin hajji, to yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya yi nashi aikin hajjin?
To ni ban ce kar a sa harami ba, ka san shi kullum in za ka yi magana ka faɗi gaskiya. In kuma baka iya jin ƙasar ba saboda ƙiyayya, ka ci gaba da yi kai da wanda ya yi mu. Mu ba mu yi maganan wannan ba, ga abin da muke mu tambaya. Harami dai shine wani mayani, wani zani, wani kyalle da idan an je Makka da sarki da talaka da sirki da wadda yake ƙasa da shi za su tuɓe zangal, ya ɗaura zani, ya ɗauki wani zani ya yafa. Ita ko hajiya da Allah rufa mata asiri ta sa wando, ta sa dogon riga kamar da Qur'ani ya ce, ta sa hijabi, shi kuma ya tuɓe. In sun tuɓe sannan su kama labbaika, su yi ɗawafi, su yi Safa da Marwa, su je Mina, su je Arfa. Farkon karatu na sai na ce to a riƙa ɗan sa wando mana, za ka ce ƙarya ne. Sai na ɗan duba littafin su na ce to ai a littafin ku an ce wal izar da kwarjalle, yau ko shine dress, aka ce ƙarya ne. To sai ne mai ɗungurun. Allah ya ce ya bani
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Kaga Allah da ya zo sai ya ce ya bani Adam, ya ku yayan Adam. In dai dan Adam ne, sai Allah ce khuzu zinatakum, ku riki adanku. Adan Bahaushe shine wannan muka yi. Mutumin China shi kuma nashi daban. Mutumin Pakistan ko India wannan wandon da riga mai fuskar kuliyar tsuntsu shi zai sa. Mutumin Philippines sai sa siket ɗin shi da ɗan wando ya ɗaura. To ni ba Ibo ba, Ɗora min zani kawai ka ce in saka zani Alhaji. Allah kuma da ya zo sai ya ce khuzu zinatakum. Wannan kyallen a ɗaura shi ne zina. Ya ce ku riƙi adonku, da ya zo sai ce inda kulli masjidin, a kowane masallaci. Inda kulli, tunda na san ka ce ka san larabci kuma baka sani ba kana yawo da su. Inda kulli masjidin, a kowane masallaci, duk masallaci. To Allah na so a yi ado, sallan azhar ado, na la'asar haka, na magariba haka, na isha'i haka, na asubahi haka, ba sai ran juma'a ba. Balle kuma a ce yau kana daura, Allah ya ma falala ya baka ikon zuwa Makka, maimakon ka yi ado, ka sa turare, ka samo zanna buka ko wata hulaka mai kyau ka saka, ita ma hajiya ta ƙure a daka ta sa hijabinta, kuna gode ma Allah, sai ka zamo tsirara. Har mata suka maka habaici suka ce abin banza a Makka. Ni na tsaya nan mun gaba.
Sai wani malami ya tambaya, ya ce malam, menene hukuncin mutumin da ya rubuta littafi fiqh kenan?
Wanda rubuta littafi a wurin Allah ai ba malamin da na sama ya gaya mun fa wai.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. أمرت وأنا أول المسلمين.
Me ya ce? Kaji la ilaha illallah da rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ya ce wa ana awwalul muslimina. Kai ka ce wa ana awwalul izala ko awwalul tariqa ko Ahlus sunna. Ai ka san ita kalmar Ahlus sunna, kana iya kiran kanka musulmi amma ba za ka iya kiran kanka Ahlus sunna ba. Ba dama ina zan iya. Ga sunan da na gani a Qur'ani. Wannan Qur'ani ne ci da shi. Kul inna salati, ka ce sallata, wani suki da ibadata da zan yi na suka da sauransu, wa mahayaya da rayuwata, wa mamatiya da mutuwata, duk ta ɗunguma tana hannun lillahi Allah rabbil alamin, ubangijin talikai, la sharika la, bai da abokin tarayya. Allah ya kira wasu musulmi, ka ware wasu a gefe, ka yi ƙungiyarka, ka kira su wani suna, kai kafiri ne. La sharika la fa, bai da abokin tarayya. Yace wa bi zalika, da wannan ubangijin da bai da abokin tarayya, umirtu, aka umurce ni, wa ana awwalul muslimina. Ai to idan mutum na shan giya yana sallah, wa man yamut wa lam yatub an wuzrihi fa ila Allah jami'. Idan mutum na shan giya yana zina yana caca, ai shikenan sai aljanna. In ya mutu, in aka sa shi a wuta, annabi zai bar aljanna ya tafi juta ya yawon neman sa. In ya je aka samu ya zama gawayi. Hadisin Buhari, a hadisin Buhari babu sa'ati, za a yi yawo sai annabi zai duba cikin wuta, mutumin ya zama gawayi. Ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, ce kai, kamar wane kuwa? Sai a ce ai to amma akwai kamar misalin ƙwayan zarra na imani, sai a kai shi ma'ul hayati a wanke shi, sai annabi ya cece shi. Kai yanzu saboda Allah, da a zo lami lafiya a wuce, da a tukumi riganka a zuba ka a wuta, bayan wata 8 tukun a juyo da kai. Wanda kaddara dai a ce dai yanzu daga zuwa kan tashin kiyama ka ji ka shiga layin rabbana atamim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, kuna tafiya Allah ka cika mana hasken mu har ka shiga aljanna, ka ji an riƙe maka riga ta baya. Ana ta tafiya, annabi na tafiya, wannan riƙe da bayan ka, ci a tsaya nan tukuna. Kai ko da wasa ne ana bin annabi za a shiga aljanna, mutum ya riƙe riganka ko da ba a danda lahira, ai ka dan harare shi. Eh, to amma ka ce wai ka yarda kana musulmi, ka yarda za ka shiga wuta, ka shiga wuta, wani ma ka ce zai kwana 40, wani zai kwana 60. To mu ko intawa muna roƙon Allah ya haramta mana shi. Muna cewa rabbana sarif anna azaba jahannam.
ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Kaji fa Allah ya ce ku yi addu'a Allah ya juyar muku da wutar jahannama, Allah kar ka samu cikin wutar jahannama. Allah ya ce domin duk wanda ya shiga, innaha kana garama, ta zama lazimi da wazifarsa. Da mutum ya shiga jahannama shikenan. Amma hadisai sun zo masu ƙarfi, kamar hadisin cin doki. Don cikakken ɗan izala shine wanda zai ci doki, domin hadisin cin doki babu zaƙifanci, ingantacce ne a wurinsu. Mu kuma a wurinmu alƙur'ani doki sana'an mu hau. Allah ya ce wala kaila
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Kenan wal khayla kaji doki, wal bigala da malan alfadari, wal hamiran da jaki. Allah ce litarkabuwa ku hau, wazina ku yi ado. Amma kaza a Sakkwato cikakkun Ahlus sunna wayanda suka tabbata Sun yanka sun ci. Ban san nan Daura ko an samu izinin wai har wani ma zuwa rediyo ce ina bakin ciki ban samu gutsuran wannan ba. Kaji saboda barin Qur'ani mutum ya ci doki. Mazhaban Inugu ne fa. Ka ci doki. Allah shi kare mu don albarkar Qur'ani. To zan tsaya a nan tun da 12 da minti 10, kuma gobe an gaya maka ne mun iso gobe kuma illa masha Allah. Ga su Ustazu Isa, ga Yusufu, Malam Alasan ana rama ma gobe zai dawo illa masha Allah. Allah ya saka ma da alheri tafi dan Daura. Allah shi kara ma lafiya da su Malam Aminu da Daura da dukkan wayanda suka taimaka. Allah shi taimake ku don albarkan Qur'ani. Jama'a, tsaya mai addu'a, muna da buƙata wurin Allah. In kai baka da shi, muna da shi. Ku tsaya mai addu'a. Allah, dukkan bukatun mu ka sani, Allah ka biya mana don albarkan Qur'ani. Wannan anna da suke ma musulunci da manyan arewa da musulman arewa sharri, Allah shi karya mana su don albarkan Qur'ani. Allah shi hada kan musulmai don albarkan Qur'ani. Wanda duk ke neman ya wargaza musulunci da musulmai, Allah shi karya shi don albarkan Qur'ani. Allah ka mana buɗi duniya da lahira don albarkan Qur'ani. Allah ka hada kawunan mu ƙarƙashin Alqur'ani. Wa'annan ƴan kungiyoyi, Allah ka gane da su don albarkan Qur'ani. Allah shi kai kowa gida lafiya don albarkan Qur'ani. Rabbana taqabbal min
Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Ya al'umma musulmai, yau kuma kamar yadda maluman da suka wuce suka yi bayani, yau shine 6 ga watan 10 shekara ta 2002, kuma daren nan na Lahadi 11 wuce da minti 10. Cikin yardan Allah kuma mun sake dawowa bisa kan sana'ar da Allah ya halice mu ya umurce mu mu yi, a kuma ƙofa mai martaba tafi Daura, bisa kan gayyata da yi na wannan ɗaurin aure tsakanin Faruk da Hadiza. Allah ya sanya albarka don albarkan Qur'ani, kuma ya canja titin da ya fi kyawu ga dukkan musulmi. Ba a gayyato masu kiɗa ba, sai aka gayyato masu karanta littafin Allah. Wasu yau da wurinsu ne da sai ka ji ba wannan abin ake ba, wani abu ana madehon nabi Allahi azka ta'abbudi. Allahu akbar. Ayya, sannan sai Qur'ani ake yi yau. Wasu kuma kiɗa suke yi. To yau mai martaba ta bidan Daura, shi abin da yake sha'awa da masoyansa da matansa da 'ya'yansa, kalamullahi, maganan Allah. To ya al'umma, ni kan abin ya bani kunya, kuma ka saurare ni da kyau, ka taimake ni ka ji. Kuma jama'a, in ana karatun Qur'ani, mai neman tsira shine ya saurara. Wa iza quri'a al-qur'anu.
وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Idan ana karanta Alqur'ani, in an zo karanta Alqur'ani, idan kana jin ana daga sautin Qur'ani, abinda ake buƙata da kai ka saurara masa. Idan kun saurara za ku samu babban rabo. Idan ka ji ana karanta wani littafi bayan Qur'ani, ka kada garwa. Saboda haka abin da yasa na ce na ji abin ya ban kunya, shekaran jiya daga 80 zuwa 81, 82, 3 mun sauka ƙofar mai martaba sarkin Daura. Muna neman masu ɗariƙa su zo su ƙara ɗariƙan Tijjaniya. Duk jihohin arewa da kudu da gabas da yamma, Allah ya ba mu tsawon lokaci cikin yardarsa mun taka. Muna neman masu Tijjaniya su zo su tabbatar mana da Shehu Tijjani da littattafansu. Wasu 'yan Tijjaniya sun ɗan taka za su gamin bayi suka shiga kwari suka gudu. Yau kuma Izala wadda take da'awar hujja, ba ma sai mun taso mun zo Daura ba. Duk ɗan izalan da ke Afirka ya tabbatar ba ma tare da shi, muna tare da Allah, muna tare da littafin Allah. Shi da yake neman hujja, ga inda hujja take, ko muna tsakiyar ƙasa. Kaduna muke, Abuja ce, tsakiyar ƙasa muke, tsakiya ba gefe ba, saboda kowane kafiri da fasiki da ma muminin ya zo ya same mu. Allah ya aje mu wurin. A addini kuma, a rayuwarka babu abin da ya fi addini. Ka zo ka same mu ka tambaye mu. To yau ga mu a Daura, a ƙofa mai martaba sarkin Daura. Mu ne da ayan Qur'ani muka ce Annabi Isa ba zai dawo ba, daga kan Annabi Muhammadu ba a samun annabi tsoho ko sabo. Mu ne muka ce daga Qur'ani babu wani littafi sabo ko tsoho, duk wanda ya yi shi fasiki ne, kafiri ne, jahili ne, wawa ne. Ga mu kuma yau a cikin garinka, ga mu ga ka.
Mu ne ko muka ce babu wata azaba a duniya nan da za a ma a kabari sai na duniya da ta lahira. Mu ne muka ce Annabi Muhammadu zuwansa ceto ne, Alqur'ani ceto ne, duk wanda ya shiga wuta ya shiga kenan, da kalman Allah da ya ce wa mai ya'sillah.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Ya ishe ni. Kaji fa, wa man ya'sillaha, wanda duk ya rubuta wani littafi bayan Qur'ani, wa man ya'sillaha, wanda duk ya wani addini ba wanda Allah ya ce ba, wa man ya'sillaha, wanda duk ya sha giya, yayi zina, yayi ƙarya, ya mutu bai tuba ba, ya saba ma Allah, ya saba ma manzo. Allah ce banda inda zan aje shi sai wutan jahannama. Kuma Allah ce khalidina biya, in ya shiga ciki ya dawama. Allah ce abadan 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 abadan. Yanzu Allah zai saka bawa cikin wuta, bayan ya saka shi cikin wuta, wani Tijjani ko wani annabi ko wani mala'ika ya zo ya fidda shi. Sai Allah ma ya tambayi annabin ya ce idan muka yi namu hukuncin, muka ɗaure wanda muke so, muka hukunta wanda muke so, muka jefa wanda muke so cikin wuta, afa mana haqqa alaihi kalmatul azabi.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار.
Sai Allah ya ce to yanzu Muhammadu, idan muka kama mutum ya ƙi Qur'ani, ya ƙi ka, ya ƙi mu, ya saba mana, mun wurga kafirin wuta, muka jefa shi wuta, yana hada sallah, bai mana sallah akan lokaci ba, muka jefa shi wuta. Yanzu afa anta kai annabin, afa anta kai annabin tunkizu zaka iya tsamo manfin nari wanda ke cikin wuta? Allah ya mata malam. Allah nake gaya ma annabi ce idan muka wurga mutum cikin wuta, muka yi majajjawa da shi, muka jefa mai Jawahirul Ma'ani, muka jefa mai Buhari, muka jefa mai Muslim, muka jefa kafiri mai Qawaidi, muka jefa mai Ahadari, muka jefa mai Ishmawi, muka jefa mai Bakandamiya, muka kwaso tsuliyar mai Ishirina da mai Alburda, muka watsa a wuta, kai annabi afa anta tunkizu man fin nari? Zaka iya zuwa in mun kama shi a wutar, kai annabi ka zo ka fidda shi? Sai annabi ya ce Allah bari maka bayani, inni akafu, qul inni
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم أليم.
Ya ce ka faɗa musu idan dai naina wa sana'ar ta ƙarfi, idan naina wa aikin ni Allah na zantar, kul ka gaya musu, ka ce musu su waye, su waye da wuri, ba Shehu Tijjani ba, ba Abdulkadir ba, ba shugaban ƙungiya ba, sai an dubi tsohon kafiri jahili a sa shugaban ƙungiya, ba ma shi ba, ko malamin da ya kauce. Ka gaya musu annabi ka ce inni akhafu, ni annabi ina tsoro, in asaitu, in na saba ma Allah, rabbi shine Ubangiji na, azaban yaumi na uni azimu mai girma. Annabi na tsoro me in ya saba ma Allah, me azaba a yaushe? Ran kiyama. Kai ko ka ce kowa yayi abin da ya ga dama in dai na ƙungiyar ka, ai Ahlus sunna ne. To ka ga abin da Qur'ani ya ce, ya ce tanzilul kitabi minallahi.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Ka ji littafin Qur'ani, tanzilul kitabi, saukakken littafi. Tanzilul kitabi, saukakken littafi, kuma minallahi, ba mina shuyukhi ba, ba minal ulama'i ba, a'a, minallahi. Qur'ani saukakke ne daga wurin Allah. Wani Allah al-aziz mabuwayi, al-hakimi kuma gwani. Yace inna anzalna ilaykal kitaba.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له دين.
Abudillah. Allah yake to mu muka saukar da Alqur'ani, muka saukar, kaji ayan fa, inna anzalna ilaykal kitaba, mun saukar ma da Alqur'ani. To shi Ahalari da aka ce aka ma Qur'ani habaici, aka ce Ahalari rariya matata sallah, girma aka fiki ba sanin sallah ba. To wanne ne mai girma ake nufi? Aka ce rariya ce matata sallah, aka ce askari mai aske jahilci. To daga ina suke? Min gari indillahi, daga wurin wani Allah mana. Shi ko Qur'ani sai aka ce mun saukar ma da Alqur'ani da gaskiya, amma fa abudillah, ka bautata ma Allah da Alqur'ani Muhammadu, mukhlisina lahu din, ka tsarkake addinin ka kadai Allah. Sai aka ce a'a, ai shi wannan Qur'ani kamar da malaman jiya suka yi bayani, su Malam Alhassan Alaramma da su Malam Yusuf da su Malam Salisu da Malam Awal, sai ana gaya maka cewa shi Qur'ani kamar wani abu ne a ɗaure, ko wani abu ne kamar sakandami da ba a ganewa.
Aka tsoratar da kai, aka ce an tashin kiyama ya zo, za a zo akwai Yajuju wa Majuju, za su zo kunnuwansu kamar faɗin taburma, za su shimfiɗa kunnuwansu su naɗu su shiga ciki. Saboda haka in tashin kiyama yayi akwai Yajuju. Wa'annan malamai ko su ne Yajuju wa Majuju. Duk wanda ya rikita ka shine Yajuju wa Majuju. A Gafir kuma farkon sura da Allah ya ce ha'un mimun, ya ce Gafir me ya ce? Tanzilul kitabi shi ma.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
غافر الذنب.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد.
Allah sai ya ce ha'un mimun, abin da Izziya ba zai iya yi ba, abin da mai risala ba zai iya yi ba, duk wani mai littafi bai iya yin wannan tsari. Sai Allah ya ce saukakken littafi daga wurin Allah mabuwayi masani, gafirin zambi. Shi wannan mai littafin Allah, Qur'ani kenan, gafirin zambi, Allah shine mai gafarta zunubi. A sai wanda zai baka littafi sai in zai gafarta ma laifinka. Gafirin zambi, Allah shine mai gafarta zunubi, wa qabil taubi, idan kai laifi ka tuba shi zai karɓa ma. To mai Izziya bai yi. Mai Izziya ma da ya zo haɗa rikici a gidanka, ya ce idan ka auri yar mai martaba tafi da Daura, ka san dai abincin da take ci ka san ba irin naka ba ne, suturar da take sawa ba irin taka bace, sai ka auro, ka karkato ka karkato, sai ka je gidan Salisu Shika, sai ka auro yarsa, ka haɗa da yar mai martaba tafi da Daura. Ka duba Izziya babin aure, kai sabon karatu, shi tsohon Allah ya san wurin. To ka ɗauko yar mai martaba sarki tafi da Daura ya baka, ka auro yar Malam Salisu Shika an baka. To kai ka san da yar Malam Salisu a shekara sai an gama da ƙyar a mata fallan a tamfa ko na 500 ko 400 tana munna. Nan ko duk waje da tafi da yaje za a zo da su, su ne tsaraba na irin 5,000 10,000 ta ɗaura. To sai mai zai ce to in ka haɗa irin waɗannan mata guda biyu, ya ce ga hukuncin da za ka yi. Ranar girkin yar tafi da Daura, ka tafi ka je mahauta mayanka a soyo nama ko kaji a yi farfesu. Ranar yar Malam Salisu ka tafi wajen masu kuka da ƙarago a haɗa, domin ai take ci a can Shika a gidan Malam Salisu. To kai malam idan kai haka kana tsammanin yar Malam Salisu za ta zauna? In kuma sallah yayi yar mai martaba ta gidan Daura, ita za ka so mata zani na 20,000, ita kuma yar Malam Salisu ka dubo 500 ko dubu, ita kin san a gidan ubanki ne wannan mana 500 kike sawa, wallahi ƙara miki ne. Yana Izziya wadda ni yato ne, ai ka sani ban san abin sosai kaji. To Allah, wannan shine shari'ar Allah, kuma wannan shine adalci? Kafirci ba addini ba ne. In kuma ka ce addini ne, ga mu ga ka a zaune, mu sana'a mu ma makabala ce tun daga Izala har Qur'ani. Kai ka san komai baka isa ba. Duk annan da ke Izala da wanda ya mutu da wanda ke da rai, ba ma wayanda suka shiga Izala kwanan nan ni ba san su wallahi. Shi yasa ko an bata su ba na yi, duk ba san su ba alaji, wallahi ni ba san su ba, ko hoto ban taba ganin su ba. Amma wayanda zai aka yi izalan aka daure mu aka kore mu muka yi wajen gari, kowa ya san kowa. Allah ya ce shi ne kuma mai ba da arziki, babu wani abin bauta sai shi. Allah ya ce babu mai musu cikin ayoyinmu sai dai kafirai. Babu mai musun Alqur'ani shine abin bautan Allah sai dai kafiri. Allah ya ce a'a, kada ka ga yau suna China, can suna America, can suna London, can suna Kano, can suna ina ne. Wannan Allah ya ce duk wannan juye-juyen nasu kare rudar da kai da komai, tsaya ga Alqur'ani. Ku tittirje ku tsaya ga Alqur'ani. Allah ya ce wannan Qur'ani shine littafin da zai tsirar da ku. A wani suran kuma Qur'ani ya sake cewa ce kazalika yuhi ilayka wa ila allazina min
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك.
Yayi Allahu mana.
وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Ai Allah ne ke magana ba ni ba. Allah ya ce haka muka yi sako. Kaji Qur'ani, yuhi ilayka, mu muka yi saƙon Qur'ani zuwa gare ka Muhammadu. Irin wannan wahayi wa ila allazina min qablika, mun yi na gaba da kai. Waye yayi? Allahu mana, Allah al-azizu mabuwayi al-hakimun gwani. To sai a ce maka a'a, ai shi hadisi ai an ce wa ma yantiqu anil hawa.
Ai saboda haka hadisi ne. To bari ka ji ayan guda guda, bari mu mata tsagarama guda guda, sannan mu zo da hadisin mu ƙaryata shi. Allah ya ce wan
والنجم إذا هوي.
Allah ya ce lokacin da tauraruwa ta saraya ta faɗi yana daga cikin ayoyinmu da za a yarda da mu. Na ji ɗaya.
ما ضل صاحبكم وما غوي.
Annabi Muhammadu bai bata ba, bai hallaka ba. Qur'ani daga wurin Allah ne, abinda ke bayan Qur'ani bata ne, hallaka ne.
وما ينطق عن الهوى.
Duk taro in an taru, duk zama in an zauna, duk tsanani in ta kai, annabi baya magana ya ce Allah ya ce. Shine Allah ya ce wa ma yantiqu, annabi bai yin furuci anil hawa, bisa son ransa yayi magana, annabi bai. In ka ji annabi yayi magana,
إن هو إلا وحي يوحى.
Ya ishe ni. In ka ji annabi ya magana to wahayi ne. Yanzu Buhari wannan da mutumin abin Afghanistan yayi, da su Turmuzi, da su Baihaqi, da su Abu Dauda, da su Nasa'i, da su Dandawi, da su Ruhul Bayani, da su Ibn Kasir, da naka. Billahi lazi ka matsa in faɗa. Ina kunyan kafiri ne ni? A dubi na laji. Wa ma yantiqu anil hawa, bai furci shi annabi bisa son zuciyar shi. In huwa, in kaji annabi yayi furci, illa wahayin, sako ne daga wurin Allah. Karanta suratul mujadalat, ka koma tafsirin ka, ala gafarta malam. Ka koma tafsiri ka tabbatar annabi bai yi hadisi ba. Suratul mujadalat ya ishe ka izu 6. Tace kuma haka take. Mata ta zo wajen annabi, ta ce to ni mijina ya ce min idan ya sadu da ni kamar ya sadu da mahaifiyarsa ce. To kai kuma annabin Allah ne, mijina musulmi ne, ni ma matarsa musulma ce, kai kuma kai ne annabinmu. To me hukuncin wanda ya zarbabiya ya ce in ya rungumi matarsa kamar ya rungumi mahaifiyarsa da ta haife shi? Annabi ya ce ni ban san wannan ba. Kaga da su Abu Hurairah suna nan manya iyalan aiki, ka tafi la sai ba sa ku ba. Annabi bai ce komai ba, ya ce a littafin ka zaka jo ko ba ka karanta da kyau, ka nutsu mana, ka cire ƙin mu, ka sa son Allah, ka rabu da mu, ka dubi abin da muke faɗi, kar ka dube mu. Ta ce to ba kai annabi bane? Allah ya ce ni annabi ne mana, amma duk tare da ni annabi ne, ai ban iya faɗin wani abu sai in Allah ya ce. A ina mata ta gaji ta tafi abinta, annabi bai ce mata kala ba, yan hadisai ba su rawaito ko wani abu ba, sai ga Jibrilu ya tabbatar maka da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Sai Allah ya ce qad sami Allah.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله والله سميع بصير.
Kai ni zan ɗauka. Kaji ya ce ma qad sami Allahu, Allah ya ji. Ni da abin da nake nema na samu. Ya ce qad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji. Me Allah ya ji? Ƙaunar lati, maganan matan nan. Ƙaunar lati, maganan matan nan. Tujadiluka, wanda tana faɗa tana faɗa. Ta ce ka mata bayani, kai ka ce annabi ne. Ta ce to tunda kai annabi ne to kai mun bayani mana. Ta ce baka da bayani lokacin da kuke jaye nan. To kar sami Allahu, Allah ya ji. Qaulan lati tujadiluka fi zawjiha, cikin mijinta. Maganan da mijinta nan ke yi ta ji, Allah ya ji. Wa tashtaki, amma ka ji matan tana kai ƙara ne ilallahi, zuwa ga Allah. Wa tashtaki ilallahi, ba ce wa tashtaki ilan nabiyyi ba, ta ce wa tashtaki, tana kai ƙararta, ko ba haka ba, ilallahi, zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce wallahu yasma'u tahawarakum, muhawarar da kuka yi da matan Allah yana ji. Allah ga ta malam, da annabi na hadisi wannan matan ta koma gida haka. Mun ce muku anna ne, anna ne. Ka je tafsirin naka ko ba wannan, ga aya dai Allah ya gaya ma. Kuma Allah ya ce duk wani littafi duhu ne, bai bayyana gaskiya. Amma kuma farkon suratul Jasiya ya ce wal kitab hami wal kitabil mubin.
حميم والكتاب المبين.
Inna anzalnahu.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Fiha yufraqu
فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
amran min menene rahmatan min
رحمة من ربك إنه هو السميع البصير.
Kaji Qur'ani da ya ce ha'un mimun, duk wani littafi bai da wannan tsari. Yace wal kitabul mubin, Qur'ani shine littafin da ke bayyana ƙarya da gaskiya. Sai Allah ya ce inna anzalnahu, mun saukar da shi fi lailatul mubaraka. Yana da wata kishiya, inna anzalnahu fi lailatul qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
Mu je dai.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Aka ce shi wannan inna anzalnahu shine daren lailatul qadar. Ka nutsu ka ji ne da kyau. Yana rubuce dukkan littattafai. Za mu faɗi na littafin sannan mu faɗi kuma me Allah yake nufi da nashi. Aka ce daren lailatul qadari ana samun shi a cikin watan Ramadan 21 ko 23 ko 25 ko 27, shakkar rawi. Aka ce shi wannan dare, ga Allah nutsu abi ne a hankali. Shi wannan dare shine Allah ke budget. Wannan zai zama gurgu bana, wannan za a kashe shi, wannan zai yi arziki, wannan zai yi aure, wannan za a ƙwace masa mata, wannan za a kai shi wurin alkali ya saci akuya. Duk da cikin wannan daren za a yi budget. To wannan dare aka ce cikin Ramadan ɗin nan ko 21 ko 22. Domin shi annabi ya fito masallaci an tambaye shi, an ce shi daren lailatul qadarin nan wani dare ne? Ce to ina tunani da ko 21 ne ko da 3 ko da 5 ko da 7, annabi ya manta. Kaji fa aka ce kuma cikin wannan daren lailatul qadar wanda ya gan shi daren ba za kare ba za su yi haushi ba, wataƙila saboda yunwa. Kuma daga nan Daura za ka ga ɗakin Ka'aba tararas. Aka ce to wannan shine kuma cikin daren lailatul qadar duk wanda ya gan shi ya zama waliyi, ya samu kaza, ya kare. Daga nan aka ce to shi wannan dare an zo da alqur'ani an aje shi a sama ta ɗaya a wani ɗaki Baitul Izzati. Aka aje qur'ani ana ɗan gutsurowa gwargwadon hali, a ɗan gutsuro kaɗan, a ɗan gutsuro kaɗan, a ɗan gutsuro kaɗan, a gutsuro kaɗan. A Makka shekara 10 ana gutsura ma annabi, a Madina shekara 13 ana gutsura ma annabi. Total ya shekara 23 kenan ana saukar da alqur'ani. Alga ta malam, ayan fa muke nema yau, ayar ne zaka zo mana da shi yau, ga mu ga ka. To Allah da ya zo sai ya ce to wannan bayani da aka yi a dogon takardar da aka rubuta, Allah ya ce ƙarya ne, ya ce shaharu Ramadan allazi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Kaji Allah, Allah na maganin Allah. Ba don wannan ba Alhaji. Ƙarya yake, sai dai maka diri daga baya, wallahi ƙarya yake yi, ba zai zo ko ina ba. Ce ƙarya suke yi, fassaran ba daidai ba ne. Ah, tunda ka san ba daidai ba ne, tsaya ko ka zo ka gyara mana mana kawai. Mu da Hausa ba ake yi, kuma ƙasar Hausa ce. Sai Allah ya ce shaharu Ramadan, watan Ramadan, allazi wanda unzila Allah ya saukar, sai ce fihi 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 fihi, cikin watan muka saukar da Alquran.